أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 19 ga watan 8, watan Sha'aban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da a 7 ga watan 2, watan Fabrairu, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin Nailul Awtar min Asrari Muntaqal Akhbar na Sheikh malamin nan Al'allama Al-Mujtahid Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda kamar da kuka sani littafi ne na sharhin Muntaqal Akhbar na Abul Barakat Abdussalam, kakan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanda muna babubuka masu magana akan tsarki. Mun karanta babi na 11, wanda wannan babi na 11 mun ji ashe Mala ya kira shi da babin hani akan kama ruwa, waton tsarki na hoge da abin da bai kai dutse uku ba. In za ka yi da amfani da hoge, mun ka ce hoge, dutse, a tishu, toilet paper, tsumma, kara, toto na kara, da duk abin da zai iya tsarkakewa in dai ba abin nan kashi ba ne ko ƙashi, kamar da muka karanta hadisai. A wannan mun karanta hadisin Abdurrahman ibn Yazid, wanda aka ce masa Sayyidina Salman Al-Farisi, kukan annabin ku ya sanar da ku komai har da kama ruwa. Sai Sayyidina Salman ya ce haka ne, lalle annabin mu ya sanar da mu wannan, ya karantar da mu, ya hana mu idan mutum zai biya buƙata ya fuskanci alƙibla ko ya bata baya. Biyan bukatan nan bayan gari ne ko fitsari, ko ɗayanmu ya yi tsarki da dama, ko kuma mutum ya yi tsarki na hoge da abin da bai kai dutse uku ba. Mun ji wannan, ko ɗayanmu ya yi kama abin nan ya yi tsarki na hoge da kashi ko ƙashi. Wannan shine hadisin da muka yi ta bayani a kusan sati 2. Yau za mu tashi hadisi na biyu ƙarƙashin wannan babi, wanda mala ya kira babun nahayi anil istijmari biduni salasa al ahjar, biduni salasa al ahjar. Don haka sai mu duba hadisi na uku ƙarƙashin wannan babi, shine hadisin Jabir dan Abdullah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mala ya ce, wa an Jabirin radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استجمر أحدكم فليستجمر ثلاثة. رواه أحمد. حديث جابر. Jabir ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, ɗaya daga cikin malamai na sahabbai, ɗaya daga cikin fuqaha na sahabbai, ɗaya daga cikin waɗanda suna da hadisai da yawa daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Mai ta baku labarin Jabir a nan saboda mun ta wuce hadisan shi. Jabir ɗan Abdullah, Allah ƙara mashi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ɗayanku izastajmara ahadukum, idan ɗayanku zai yi tsarki na hoge, to falyastajmir, yayi tsarkin nan salatan uku. Kaga idan aka ambaci kalma ga ƙa'ida ta shari'a, usuliyya, fiqhiyya, duk da cewa muna da mafahimu wajen guda 10, wasu suna ganin mafhumul adad yana da rauni ƙwaran gaske. Falyastajmir thalathan, yayi kama ruwa uku. Tunda an faɗi kalma nan, ashe idan yayi abin da bai kai uku ba, bai bi umarni ba. Kun gane ko jama'a? Don haka aƙalla kada mutum ya kasa ma uku, shine mafhum nan. Mafhum kenan, kada mutum yayi ɗaya, kada mutum yayi biyu, sai dai yayi uku, shine mafhum nan. Kun san muna da mafhumul adad, mafhumus sifa, ko ba haka ba? Ga su nan under me, under a madlulul kalam, mafhumul mukhalafa kenan, idan an ce maka kaza banda kaza, wajen mafhumat guda 10, sai dai akwai mafhumul shart, duka ga sunan. To nan mun ji wannan hadisi, wanda wannan hadisi ingantacce ne. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nashi, wanda wannan hadisi a cikin Musnad nashi juz'i na 3 shafi na 336. Wannan hadisi ya zo ta rawin nan wanda ake ce ma Ibn Lahi'a. Ibn Lahi'a malamai da yawa sun da'afa shi, kuma musamman tad'if nashi malamai suna cewa idan aka ruwaito ta hanyar shi ya zama bai sarraha na cewa daga wani ba, ya zama ya aka yi tadlisi, to wannan hadisi da'if ne. To amma wannan hadisi particularly malamai suka ce duk da cewa ya zo ta gefen a cikin ruwat nashi akwai Ibn Lahi'a, sai dai Abu Zubair ɗaya daga cikin ruwat ɗin ya bayyana ƙarara ya ce ya ji wannan hadisi daga Jabir. Don haka illa ta cewa wannan hadisi mai rauni ne, ta cewa akwai tadlisi ta bai ta wato babu ta. A taƙaice dai hadisin nan hadisi ne ingantacce. Muna ji, to mun ji wannan hadisi na ɗaya ko hadisin Jabir, mu je hadisi na biyu. Malam zai haɗe su sai ya bayani. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من استجمر فليوتر، من فعل فقد أحسن، ومن لا فلا حرج. Hadisin Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yarda. Sayyidina Abu Huraira shugaban Ahlus suffa, wanda kari kakaf ya fi kowa hadisi a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zaman shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan takaitacce ne, amma saboda albarkar Annabi sallallahu albarkar addu'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya zama Annabi ya yi mashi addu'a, duk abin da ya ji a kunne shi na magana Annabi bai mantawa. Abu na biyu, ya samu dama Ta zama a cikin masallaci, bai da wata sana'a, bai da wani aiki, in Annabi ya fito yana nan, in aka yi baƙi yana nan, idan Annabi ya shiga gida shi dai yana nan, duk abin da ya faru yana nan, Sayyidina Abu Huraira. Kun ji kaɗan daga cikin dalilan da ya sa Sayyidina Abu Huraira ya zama yake da hadisai fiye da sauran sahabbai waɗanda suka san Annabi sallallahu alaihi wasallam tun day one na da'awa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar shine mafi kusanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abokin shi ne tun kafin manzanci, surukin shi ne, khalifan shi ne, amma bai kai hadisan Sayyidina Abu Huraira ba. Of course haka ne. Kada ku manta Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne. Kada ku manta Sayyidina Abubakar yana da mata fiye da ɗaya. Wata ma ba cikin ƙwaryar garin Madina take ba, a wajen garin Madina. Saboda lokacin da ma Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar bai ma nan, yana can waje. Mun gane wannan? Abdurrahman ibn Auf ɗan kasuwa ne, hamshakin ɗan kasuwa. To yanzu jama'a, ya kake haɗa waɗannan waɗanda wasunsu ba irin su Sayyidina Abubakar ba, wasunsu da yawa cikin sahabbai occasionally ne suke haɗuwa da Annabi, da wanda kullum yana tare da Annabi? Dalilin da yasa na faɗi wannan, dan su ‘yan Shi'a ka basu ma, akwai orientalist waɗanda suka ɗauki waɗannan, ana ce musu da Larabci almustashriquna, su ne Turawa mutanen yamma da suka shigo cikin musulunci suka karanta addini domin su zambaci addini, su yi mashi ɓanna. Ana ce musu orientalist. Suna cikin masu kawo shakku akan Sayyidina Abubakar, ya za a ce Sayyidina Abu Huraira, ya za a ce ya fi kowa hadisi duk shekarar shi nawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Amma sun ɗauka ne wajen iyayen gijinsu 'yan Shi'a. To wannan orientalist dama haka suke shigowa, shigo shigo ba zurfi a cikin addini, sun karanta addini, wasunsu sun fito fili da fili su ba musulmi ba ne, wasunsu kuma sun shiga da dasisa. Suna zuwa jami'o'i na musulmi, ko dai su ɓoye da pen name, watan suna wanda ba nasu ba, wasunsu kuma su fito. Kamar yanzu irin waɗanda za su je jami'o'i na musulmi wanda ba za a ba su admission ba, sai su ɓace, sai su sa wani suna. Amma irin ƙasar Egypt da sauransu, ko sun fito da sunansu, addini suka zo karatu, sai a ba su admission. Wani malami ke gaya muna a wani da ya zo a wata ƙasa suka yi karatu, ashe ba musulmi ba ne, shekara da shekaru shi ne limaminsu. Wani kun ga da sisa ko yana jan su, ya san komai na addini, ya karanta fiqh, ya karanta tafsiri, ya karanta komai da ka sani. Duk zaman da aka yi wannan shekarun yana sallah da su. Shi irin wanda suke ɓoye wani wanda ba su fitowa fili da fili. Sai bayan an gama karatu, an gama graduating, kowa ya koma ƙasar shi. Dama akwai abin nan address da aika ma kowane su wasiƙa cewa to kun san dai ga addinin musulunci, idan ka bi wanda ba musulmi ba babu sallaka, don haka ku canza sallah. Kun gane? To almuhim, bi gaddi nazar an masail fiqhiyya akan wannan matsala, ko za su canza ko ba za su canza ba, kun dai ga irin da suke shiga da sunan wai objectivity. Yanzu mu irin malaman jami'a akwai abin da ake ce ma wai idan mutum ya zo bahasi ya zama yana da neutrality, hiyadiyya, wai bi gaddin nazar kai musulmi ne ko ba musulmi ba, ka zama neutral wajen bincike. Ko wanda ne baya da gaskiya ka bashi abin nan, ka bashi rashin gaskiyar shi.
To under wannan umbrella suke zuwa sai su wa addini shi abin nan da sisa. To almuhim dai, yanzu da yawa fa da su orientalist ɗin, littafanmu na addini ɗin da musamman littafan hadisi, ko da ke ba inda ba su shiga ba, su suka yi musu hidima. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan addini Allah yana taimakon shi ko da ba ga wanda yake musulmi ba. Yanzu ka duba irin aikin da suka wa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wannan orientalist da sunan su ilimi suka wa hidima, sun wahala ga banza, sun hana ma idon su bacci ga banza, sun wahala, sun tsufa, sun mutu ga banza. Amma ba ku san wani abu ba, cikin ikon Allah da yawansu wajen wannan karatun sai Allah ya shiryar da su su zama musulmi. Da yawa su wanda suka komo musulmi, da sun shiga da niyyar hayaniya. Kamar yanzu irin waɗannan mutanen da Kiristoci ke aikawa ko su domin su je su karanta addini, domin su zo da sunan fastoci su zo su wa addinin Musulunci ɓanna. To wajen wannan abin sai Allah ya ganar da su gaskiya, sai su musulunta. So nawa aka yi? To almuhim dai muna magana ne akan Sayyidina Abu Hurairah. To Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa duk wanda manistajmar, wanda zai yi tsarki na hoge, to falyutir, yayi wutiri. Kun san wutiri, inna Allah witrun yuhibbul witr. Allah tilo ne, mara ne. Abinda ake ce ma mara, kamar da kuka sani da Turanci, shi ake ce ma odd number. Wanda me doctor may correct abin nan, simple abin nan definition na odd number shine number da ba ta rabuwa da biyu, ko da biyu in ka raba ta without remainder ko kuma fraction, ko ba haka ba? To Allah yana son wutiri, dan Allah ɗaya ne, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. To wannan wutiri, kun gane wannan wutiri shi ma da kama ruwa ɗin ko shi kai wutiri. To amma a wannan hadisi ya ce man fa'ala, duk wanda ya haka, faƙad a hasana, ya yi da kyau, ya kyautata. Wa malla, wanda bai samu daman haka ba, fala haraj, ba laifi. Kun ga wannan lafzin hadisin sai ya nuna wannan mandubi ne, idan baka yi ba wannan shi aka fi so in kai, amma in bai samu ba, ba laifi, babu zunubi. Ko a wajen malaman fiqh shine ake ce ma mandubi, mustahabbi. Kun gane ko jama'a? Ta sai dai in baka yi ba kai khilaful aula. To wannan hadisi na biyu Imam Ahmad ya kawo shi shi ma a cikin Musnad nashi, juz'i na 2, hadisi mai lamba ta 371. Imam Abu Dawud shi ma ya fitar da shi a cikin sunan nashi, hadisi mai lamba ta 35 a juz'i na 1 a shafi na 33. Ibn Majah shi ma ya kawo wannan hadisi, sai dai kashi wannan hadisi za'ifi ne. Ad-da'if. Hadisi da'if ana kafa hujja da shi, amma matuƙar raunin shi bai yawa ba. Hadisi da'ifi ana kafa hujja da shi idan ga tarsassin hadisai da'ifai, sai zama wani sashen su ya ƙarfafa sashe. Wani lokaci suna ana mutaba'a da su, wani lokaci suna zama shawahid. Mun yi ta bayanin mutaba'a da shawahid. To yanzu mu je mu ga, kafin mu je ga fiqhu na wannan hadisi, bari mu gani abin da malaman hadisi suka faɗa akan wannan hadisan guda biyu. Dukkan su ba hadisai ba ne waɗanda min nahiyatil isnad suna da ƙarfi. Da yanzu da Bukhari da Muslim aka ce, malam kawai direct zai shiga cikin me? Zai shiga cikin bayani na fiqh na wannan hadisi.
Amma tunda akwai ɗan magana akan isnadin su, to malam sai ya kawo mana magana ta ilimi akan wannan. To malam ya ce al-hadith al-awwal fihi Ibn Lahi'a, wa qad akhrajahu aidan ad-Diya wa Ibn Abi Shaybah, wa rawahu an-Nasa'i fi shuyukh az-Zuhri wa Ibn Manda fi al-Ma'rifa والطبراني من حديث أبي غسان محمد بن يحيى الكناني. الكناني ne ba alkittani ba, wasu an rubuta musu kittani ko. An abihi an ibn akhi ibn Shihab an ibn Shihab akhbarani Khallad ibn Sa'ib an abihi annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqul: idha taghawwata ar-rajulu falyatamassah thalath marrat. Wannan hadisi na farko shine hadisin Jabir kenan. Ɗazu mun ɗan yi magana kaɗan game da shi Ibn Lahi'a. Yake cewa hadisin farko akwai Ibn Lahi'a ciki. Diya'u Adhiya ya kawo shi a cikin Musnad na Jabir, amma a cikin sashen da ya ɓata. Kun san malamai na musulunci jama'a, iko Allah, da yawa an yi littattafai na ilimi, amma wasu sun ɓata, ba a samu aka buga su ba. Akwai dalilai da yawa da ke sa littattafai na malamai su ɓata. Wani a karamakumullah out of gudun duniya da gudun kada riya ta shiga, idan ya yi rubutu sai ya ɓoye. Wani in ya ɓoye ɗin zai ba da wasiya, wani idan na mutu, don Allah ka fitar da littattafan nan domin mutane su amfana. Amma a rayuwar shi ya ƙi domin yana gudun shi ɗan ya yi wasa da ikhlasin shi. Kamar da wani magabaci yake cewa, wallahi wannan ilimi mun neme shi ba ta wani waton ba ta hanyar Allah ba ne ya zan wata riya ta shigo, amma Allah ya ƙi bari sai wannan ikhlas ya tabbata saboda kyakkyawan niyyarsu, wannan ilimi ya kasance saboda Allah suka neme shi. Wato in kana da kyakkyawan niyya, sai duk yadda shaiɗan yake son ya yi wasa da hankalinka, sai Allah ya taimake ka. Dan shi ne jama'a kuka ga cewa ba a son ma yawan yabo. Wani ya zo wata rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci, Annabi ya ga wani yana ta sallah kuma yana tsawaita sallah. Annabi bai san shi ba, sai ya tambayi a wani Mihjan, sunan shi Mihjan, yace waye wannan? Sai ce mai ai ya Rasulullah, kaji kaji wani ne wani, yayi ta yabon shi. Sai Annabi ya ce yi shiru, kada ka bari ya ji wannan maganar abin nan da kake faɗa, yabon da kake mashi. In kai haka zaka halaka shi. Don haka ba kowa ake yabo ba, wani ana yabon shi tabbas domin a ƙarfafa mashi gwiwa, amma wani idan kai yabe shi bai da ƙarfin zuciya, sai ya kun gane, sai shi ɗan ya shige shi. Don haka sai a dubi irin yanayi na mutane wanda ake yabo domin a ƙarfafa musu, kuma a ƙarfafa ma wasu domin su yi koyi da su. Amma musamman wani lokaci a gaban mutum yana iya sa shedan shi amfani da shi. To almuhim jama'a, a shi wannan game da muka ambata dalilan da ke sa malamai cikin dalilai littafai su bata wannan. Wani ma sai ya yi rubutu da shekara da shekaru, sai ya haƙa rami ya zuba sai ya binne su. Wani a tafiye-tafiye, wani gobara, kun gane gobara tana sa a yi gobara, sai kaga mutum ya ce a cikin littafin shi ya ambaci wannan littafi kaza da kaza, amma ba a gan shi ba, an yi gobara littafi ya kuna. Kun gane ko jama'a ko? Wani a karamakumullah an zargi da wasu an zargi wasu da satan littafai, su saci littafin wani su goge su yi me, su rubuta sunansu. Kai ka akwai dalilai da yawa da ke sa littattafai su ɓata. Mu a nan baya baya, 'yan mulkin mallaka, an samu ɗan mulkin mallaka a nan yanzu da suka zo, ku duba a makarantar Sheikh Usman, ai littattafan da suka kwasa suka kai a library nasu, irin su library na Congress da wani da wani da suka ci ƙasan nan da sunan abin nan mulkin mallaka, tura 'yan mulkin mallaka da yawa, littattafan da kuke sun kwashe su, sun kai su abin nan, babu mu ba mu da sunan. Kai akwai library ɗin da kai idan ka je ba za su yadda ka shiga da ko ka yi photocopy ba, sai dai abin da za ka iya ɗaukowa da kanka ka ɗauko, ko rubuta ba su yadda kai ba. Balle kai kan ƙasar Andalus, Ƙurɗuba su suka ce ma Cordoba. Jama'a, zakakuran malaman da aka yi a wannan wurin, irin su Ibn Rushd, Al-Hafid wal Aljad, irin su Imamul Qurtubi, kai kan baka san iyakar abin nan da aka yi ba a wannan wurin. To da suka zo aka ci Andalus, haka suka yi suka ƙona wasu littattafan, wasu suka kwashe su. An ce wata rana ɗan sarautar Maroko an iza shi a Faransa ya je ya yi karatu. To kun ga tunda ɗan sarki ne, ɗan sarkin Maroko ne kuma mai abin nan daraja, duk da cewa Faransa iyayen gijinsu ne, dole a bashi abin nan kulawa ta musamman. To ya je da karatu, in library zai je yana da wanda ke taimakon shi wajen bincike da sauransu. Sai suka haɗa shi da wata baturiya Bafaranshiya. Da ya zo yake ganin irin yadda ilimi ya ci gaba, yana ta mamaki, yana ta ɗauko takarda, yana ta jotting, da ya ga wata fa'ida ya rubuta. Baturiya tana gefe tana dariya, tana mamaki. Sai ke tabbata, "Me kike dariya ta don ina ƙoƙari na abin nan?" Ta ce, "Abin da nake dariya ba shi ba ne. Wannan abin da kake magana duka, waɗannan littafan da kake ta jotting da me, littafan nan littafan iyayenku ne da kakanni muka ɗauko muka canza musu language suka koma a Faransanci, su ne yanzu kuka koma kuna abin nan kuna ɗauka." Duk wani ilmumukan da kake gani yanzu, law ɗin nan da lauyoyi musamman wanda ba musulmi ba suke ta kuri, Allah duka ilimi ne na addini. Duk da sun ƙi, cikin sources of law na Najeriya akwai Islamic law. Kun gani? To don haka a wannan kenan. To jama'a, wannan dalilai da ke sa littattafai su ɓata, ko daga cikinsu akwai sata, sata da turawa suke yi. Kun gane ko jama'a ko? Sata ƙiri-ƙiri su abin da kamar da kuka san turawa suna economically abubuwan mu na abin da har gobe suna sata. Yanzu Faransa, in ba dan baya-bayan nan ba da ƙasashen mulkin mallaka suka kore su, yanzu sun dawo da mu, yanzu sun mai da mu abin nan shanuwar tatsa, ai babu abin da suke da shi. To kamar da kuka suna satar tattalin abubuwa na ma'adanai, haka ilmumuka ma namu suna sata. To wannan yake cewa a wannan hadisin farko akwai Ibn Lahi'a, wanda Adiya wa Ibn Abi Shayba duka sun kawo su a cikin littafansu. Haka Imam Nasa'i ya kawo shi a cikin littafin shi Shuyukh Zuhri. Mun gane, duka ya kawo shi a cikin wannan. Haka Ibn Manda shi ma ya kawo shi a cikin wani littafi wanda ake ce ma Al-Ma'rifa. Wannan littafi na Ma'arifa ko shi jama'a littafi ne, babban littafi. A Ibn Asakir yake cewa wannan littafin a waton yana da wajen mujalladi 40, amma abin da kawai aka samu cikin mujalladi 40, mujalladi biyu kawai aka samu, mujalladi na 37 da mujalladi na 40, amma duka saura sun ɓata.
To cikin wanda aka samu har yanzu ana amfani da su. To jama'a, Imam Tabarani shi ma ya kawo wannan hadisi a cikin Al-Kabir nashi, ba Al-Awsat ba, daga hadisin Abu Ghassan Muhammad ibn Yahya al-Kinani, daga mahaifin shi Yahya al-Kinani kenan, daga ɗan uwan Ibn Shihab az-Zuhri, yake cewa Khallad ibn Sa'ib ya ba mu labari daga baban shi shine As-Sa'ib, yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku yayi bayan gari, ko ma'ana iza arada, iza tagawwada, iza arada tagawwud kenan, falyatamassah thalath marat, ya shafe wannan bayan gari akramakumullah sau uku. To kun ga ko ne ya zo da magana sau uku. To akwai wata hanya ma da yake walahu tariqun ukhra. Na at-tariq cikin ƙa'ida ta larabci ana matuntar da ita, ana kuma mazantar da ita. At-tariqu, hadha at-tariqu, hadhihi at-tariq. Dai shi ne kuka ji ya ce walahu tariqun ukhra. Ana Khallad ibn Sa'ib ana abihi fi al-hadith al-Baghawi an Huduba wa Alla ibn Hazm الطريق الأولى بأن محمد بن يحيى مجهول وأخطأ، بل هو معروف، أخرج له البخاري، وقال النسائي ليس به بأس، قاله الحافظ. Akwai wata hanya wadda wannan hadisi ya zo, mun gane, ba ta wannan ruwaya ta Ibn Lahi'a da ya kawo muna ba, daga Khallad ibn Sa'ib daga zuwa ga Bagawi daga Huduba. Wannan hanyar ma ita ma akwai rauni. Ibn Hazm ya illanta ta a cewa wannan hanyar ta farko akwai Muhammad ibn Yahya majhul ne. To amma akramakumullah, duk ilimin Ibn Hazm al-Zahiri, Muhammad ibn Hazm al-Zahiri, amma wanda da yawa sai ya yi kuskure ya ce kaza a kuma ba haka ba ne. Shine malamai ya ce wannan ɗaya daga cikin ruwat ɗin nan Muhammad ibn Yahya ba a san shi ba. Kaga ko in ba hadisi idan cikin isnadin shi akwai wanda ba a sani ba, kun ga isnadin nan dhaif ne. Sai malai ce a'a, ba haka ba ne, sananne ne wannan da yake cewa ba a sani ba. Imamul Bukhari da kanshi, Imamul Muhaddithina, Amirul Mu'minina fil hadis, ya ruwaito da gare shi. Imamun Nisa'i da shi ma An-Nasa'i ya ce ba komai gare shi, hadisin shi ingantacce ne. Haka Imam Ibn Hajar ya ce, qalahu al-Hafiz. To mun ji hadisi na farko. Hadisi na farko duk da akwai rauni amma dai ingantacce ne. To wa amma al-hadithu thani fa akhrajahu aidan Ibn Hibban wal Hakim wal Baihaqi wa madaruhu ala Abi Sa'id al-Hibrani al-Hims, wa fihi ikhtilaf, wa qila innahu sahabi. قال الحافظ ولا يصح، والراوي عنه حسين الحبراني وهو مجهول. وقال أبو زرعة شيخ، وذكره ابن حبان في الثقات، وذكر الدارقطني اختلاف فيه في العلل. Kai kan wannan hadisi shi ma ruwaya ta biyu mun ji maganganun malamai daban-daban, da wanda suka tafi akan ingancin shi da wanda suka tafi akan cewa a koshi akwai wanda ba a sani ba. Almuhim dai wannan hadisin na biyu ya fi na ɗai rauni. Kun gane ko? Ehen. To jama'a, mun ji wannan hadisai kuma akwai hadisai masu ƙarfafa su. To yanzu sai mu je wajen fiqh na wannan hadisi. Ni mala ya ce wal hadithul awwal yadullu ala shartiyyati al-istijmar bi thalathati ahjar wa wujubi. وقد تقدم ذكر الخلاف فيه في باب نهي المتخلي عن استقبال القبلة. Hadisi na farko na Sayyidina Jabir dan Abdullah, abin da yake karantar da mu, abin da za mu iya ɗauka a ciki, darasin da za mu iya ɗauka shine yana nuni akan shar'antar da kama ruwa tsarkin hoge da dutse uku, shine kawai ake so a faɗa. Bal ma hadisin yana nuna wujubihi, wajibcin shi, wajibi ne. Ina muka ga wannan wajib? Annabi ya ce wajibi ne?
Mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Idza stajmara ahadukum falyastajmir. Amma barisa an kai zama wajibi, malam ya ce wajibi. Wal aslu, malam ce umarni ne. Wal aslu, ƙa'ida ta shari'a, wal aslu al amru lil wujubi illa idha hunaka qarina tasrifuhu min al wujubi ila ghairi. Duk lokacin da ash-shari'ul Hakim, Allah madaukakin sarki, ko annabi a cikin hadisin shi ya ce ku yi kaza, wannan abin wajibi ne, sai in an samu wani dalili wanda ya nuna a'a ba
Yana da sassauci. To yanzu har yanzu ba mu samu dalilin da ya nuna ba wajibi ba.
Haka duk inda ka ga umarni na duniya an ka ce, duk inda ka ga hani a duniya shi ma haramun ne kada ka yi, sai in an samu wani dalili wanda ya nuna a'a makaruhi ne. Kun gane? To shine mala yake faɗa nan. Kun ji hadisin farko, to sai mu je hadisi na biyu. Wal hadithu Thani yadullu ala al-itar wa ala istihbabihi wa adam wujubihi. Shi kuma hadisi na biyu yana nuni akan yin mara uku, amma a wannan shi ba wajibi ba ne, ya nuna cewa mustahabbi ne. Ina mun ka samu wannan mustahabbi? A ƙarara a cikin hadisi, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya yi mara ko uku ko, sai aka ce me wanda ya yi ya kyautata, wanda bai yi ba kuma babu laifi. To kaga wancan al'amru annahayu littaharimi ko min rage ma wannan hani na Annabi ƙarfi ya zama haramun. Wannan maganar da aka yi, aka ce wanda ya yi ya kyauta, wanda bai yi ba ba laifi. Shine liqaulihi wa man la fala haraja. Qala al-hafiz fi al-fath wa hadhihi ziyada hasanat al-isnad. Wannan ƙari da aka ce wa man la fala haraja, ya ce isnadin ta ingantacce ne, hasani. Wa qad akhadha bi zahirihi al-qasimiyya, wata firqa cikin firqat Zaidiyya ana ce mata Qasimiyya. Kun gane? Sun yi riko da wannan, wa Abu Hanifa wa Malik, dukkansu sun tafi akan cewa faqalu la yu'tabaru al-adad ga itar, ba a considering ɗin adadi, a ce bal mu'tabar al-itar. Jama'a, me yake nufi da wannan? Wai ma'ana abin da kawai ake so yin a ce ga number ɗin da za ka iya goge bayan gari ko kama abin nan fitsari, babu ta specifically. Abinda kawai ake buƙata shine ka yi mara. In ka yi ɗaya, in ka yi uku, wurin bai tsarkaka ba, to yanzu kana buƙatar ka ƙara ko? To in ka ƙara na huɗu, ba za ka tsaya ga na huɗu ba, saboda na huɗu ba mara ba ce, sai ka kai nawa? In biyar ma ka yi bai wurin bai tsarkaka ba, kai je shida, to aƙalla dai ka tsanke shi wannan tsarkin da me wutiri, wutiri uku, biyar, bakwai, tara. Kun gane ko jama'a ko? To sai dai wa khalafahu Shafi'i wa ashabu wa ghayruhum kama taqaddama. Shi Imamu Shafi'i bai tafi akan wannan ba. Kun gane ko? Shi abin da Imamu Shafi'i ya tafi akan cewa duk inda wurin ya tsarkaka ya isa. Wa qalu la yajuzu al-istijmar biduni salasa, sai dai dole aƙalla minimum shine kai uku. Wa yajuzu bi akthar minha, kuma ya halatta kai fiye da uku. Idza lam yahsil al-inqa'u biha, idan na uku ɗin nan bai samu tsarki ba. To wannan maganar Imamu Shaukani ta ƙare. Sai wannan maganar da za mu shiga, maganar shi Abdussalam ce, Abul Barakat, mai littafin Muntaqal Akhbar, yake cewa wa qad ashara al-musannifu rahimahullah ila ma huwa al-haqq wa huwa alladhi la hadi. Yace wannan al-musannif, sorry, Imam Shaukani ne ke magana. Al-musannif ya nuni, mai Muntaqal Akhbar kenan, Imam Shaukani ke magana, ya ce Allah ya ji kanshi da rahama, Ya yi nuni zuwa ga meye gaskiya ga wannan abubuwa. Yace kuma maganar da ya faɗa ni kan tafi kwanta min da rai. Mi ya faɗa? Faƙala wa hadha mahmulun ala anna al-qatara ala wutrin sunna. Yace za mu ɗauki cewa kayi wutiri sunna ne fi ma iza zada ala salasin, idan ka zo yin tsarki wanda ya wuce uku, jam'an bainan nusus, idan zaka son kana son kai reconcile tsakanin nasoshi. Wannan ita ce nubza, ita ce nutshell, ita ce summary na me na karatun gaba ɗaya. Wannan sadara ɗin, wannan layi ɗaya ɗin da kuke gani gaba ɗayan shi shine magana duk wannan babin da muka yi sati 3 muna karatu. Jama'a, kun ji abin da yake faɗa? Kuma Imamu Shaukani ya goya mashi baya, ce ko ni wannan shi ya fi kwanta min da rai. Me maganin wannan layin? Abin da ya faɗa shine cewa abin da ake so ka sani cewa idan za ka yi tsarki, ka yi mara, ka tsaya akan mara. Mara ɗin nan kuma idan ta wuce uku, ma'ana me? Kada ka yi less than uku. Shikenan. Kun ji wannan magana, jama'a? In za ka yi tsarki na hoge, dama muka ce ake ce tsarki na hoge wanda za a amfani da kila babu ruwa, za ka amfani da dutse ko tsumma ko tishu ko kara ko wani abu daban, amma banda me? Banda kashi, busasshen kashi, banda me? Banda kashi. Duk abin da za ka yi ko? Muna jin wannan? To aƙalla abin da za ka yi amfani da shi shine me? Dutse uku, shafa uku. Mun ji wannan na ɗaya. Na biyu, idan uku bai isa ba, kayi uku wurin bai tsarkaka ba, to abin da dai ake so ka tsaya akan wutiri. Shikenan. Kun ji yadda magana take? Wannan shine duka maganar da aka so. Don haka wanda ya halarci darasin yau ya ji ƙarshe. To wal adillatul muta'adida qad dallat ala adami jawaz al-istijmar biduni salas. Malace dalilai masu ƙarfi sun nuna cewa bai halatta mutum ya yi tsarki na hoge da abin da bai kai shafa uku ba. Jama'a, wannan yana da amfani fa. Yanzu idan ka je abin nan irin manyan-manyan hotels ɗin nan, wasu ma suna ganin wayewa ce, ba sai an shiga da ruwa ba. To yayi, to amma dai not less than uku. Sannan wannan uku ɗin in bai isa ba, abinda za ka tsaya, za ka tsaya akan wutiri, ko ba haka ba? Yace walaysa liman jawwaza dalilun yasluhu litamassuku bihi muqabil fi muqabilatiha. Duk wani wanda yazo yake cewa jama'a kana iya yi da ɗaya, shafa ɗaya, ko ba sai ka yi wutiri ba, yace ba su da wani dalili wanda ya kai dalilan waɗannan waɗanda suka ce za ka yi shafa aƙalla uku, in kuma za ka tsaya in uku bai yi ba za ka tsaya akan wutiri. Wa qad taqaddama al-kalamu alayhi wa sayati aidan. Yace magana dai ta riga ta gabata a can baya in kuna karan hukumin al-mutakhalli. Mun gane ko? Allah ya staqbil al-qibla. In kuna tunawa mun karanta wannan babin, haka ne? Ta ya lokacin lokaci yayi? Eh, ta zan sake faɗa. Babinmu na 11, babinmu na 11 yana magana ne wanda malam ya kawo hadisai guda uku: hadisin Abdurrahman ibn Yazid, da hadisin Jabir ibn Abdullah, da hadisin Sayyidina Abu Huraira, wanda wannan babin ya saka mashi unwani, suna take, akan cewa an yi hani ga mai tsarki na hoge ya yi amfani da dutse aƙalla abin da bai kai uku ba.
Waton kada shi amfani da dutse ɗaya ko dutse biyu, aƙalla minimum shine dutse uku. A wannan hadisan guda uku abinda muka fita da su shine cewa aƙalla shaida za ka yi amfani da shi shine dutse uku. In dutse uku ɗin wurin da ka yi amfani najasar bata wurin bai tsarkaka ba, ka ƙara. In ka ƙara ɗin nan ya zama wutiri ne za ka tsaya a kai. Kada ka ƙara ya zama huɗu. A in ya zama huɗu sai ka kawo na biyar. In kai na biyar bai yi ba, ka kawo na shida sai ka tsaya ga bakwai. Kun gane jama'a ko? Wannan shine karatun. Allah ya sa mu dace. To ban sani ko akwai ƙarin bayani. Na'am. Karatun ya fita? Subhanakallahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.